Shi bai kai wancan girma ba ne wannan mutum.
To ai.
Sai dai a karkato shi.
Haka.
Yawwa. Yaya. Bara a kunna.
Allah Allah. Ai. Gana. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم يوم دار العظيم. ‘Yan uwa musulmi, kamar yadda muka alkawarta aka ba da sanarwa, karatunmu na wannan littafi mai albarka, littafin Kitabu Shifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallama, yau 13 ga watan Muharram, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1448, wanda ya daidai da 20 da nawa da takwas ga watan 6, 2026. A wannan shi ne zama na uku. Dama mun zaɓi lahadin ƙarshen wata ne don ya zama jajiberin maulidi aihuwar manzon Allah. Kowace Lahadi jajiberin Maulidin Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wato washe gari Litinin. Sannan a zaman farko da muka yi, bayan mun yi magana kan littafin da muhimmancinsa da abin da malamai suka faɗi a kai, muka shiga kai tsaye cikin littafin, wanda abin da ya fi kamata wanda muka manta a ka'idan malamai, duk littafin da aka sa za a karantar, wajibi ne a sanar da waye mai littafi, aƙalla ba da takaitaccen tarihinsa, inda aka haife shi, inda ya rayu, inda ya girma, malamansa da shaidan malamai a kansa. Duk da a wancan baya mun faɗi shaidan malamai a kan a taƙaice, amma ba mu ba da tarihinsa a taƙaice ba. Wannan istidraki na ce to zanya wannan zama za mu ba da takaitaccen tarihin sanin wane ne Alƙadi Iyad ibn Musa ibn Iyad al-Yahsubi radiyallahu ta'ala anhu arda. A sunansa abu, wato sunansa Iyad, ana ce masa alƙadi saboda alƙalin ne. Yadda ka san kalmar alƙadi ta larabci ce, idan Hausa za su faɗi sai alƙali. Duk inda daɗi yake yawanci Hausa su kuma shi a matsayin lam, kamar garin magalubi alayhim wala lali misali, sai ce alƙali. Ta daga za ka ɗauka alƙali ma sunan Hausa ne, amma alƙadi na larabcin ne. Bahaushe zai faɗa sai ya ce masa alƙali, wanda ba wani abu ba ne. Yaruka da yawa suna da irin wannan. Mutanen Indiya da mutanen Pakistan da mutanen Sri Lanka, Bangladesh, duk wannan wurin ba sa iya cewa ba, sai dai su ce zuwa. Su kuma maimakon la da muke faɗi mu a nan ga alƙali, sai ce alƙazi. Na kuma ce gairin magalubi alaihim wala lali, sun ce gairin magazubi alaihim wala zali. So wannan sanannen abu ne, har malamai suna cewa Bilal ibn Rabah shi ma an ce in ya zo faɗi shi sin yake faɗi, ashhadu an la ilaha illallah, sai ce ashhadu an la ilaha illallah. Annabi sallallahu alaihi yana cewa inna sina bilalin indallahi shinun. Sin din da Bilal ke faɗi ashhadu nan a wurin Allah, Allah na rubuta masa sin ne. A sin din da yake faɗi shin Allah yake rubuta masa cikakke. Da haka wannan ba aibu ba ne. Alkunyansa Abul Fadl, sunansa Iyad ibn Musa ibn Iyad ibn Amr ibn Musa ibn Iyad ibn Muhammad ibn Abdullah ibn Musa ibn Iyad al-Yahsubi, al-Imam al-Allama, babban shehin malami, shugaba a addini. In aka ce al'allama, to.
Ya ƙure matuƙa a mataki na ilimi. Ana masa alkunya da Abul Fadl kamar yadda muka faɗi a Sitti, inda yake nan ne gidansa na asali, wato garin da ya zauna kuma na aka haife shi. Al'andalusi, al'andalusi al'as, ainihinsa ɗan ƙasar Andalus ne, ƙasar da ake kyamta Spain a yanzu. To sai zama a ɗansa, akwai ɗansa Muhammad, yana cewa kakannin mutum asali da mutanen Andalus ne, amma da ya girma sai ƙaura daga, sai suka taso daga Andalus suka dawo Fas da zama. Wato ainihin tushensu mutanen Andalus ne. Mun san tsakanin Spain da Maghrib, Morocco kenan, tsakanin Andalus da Maghrib, wato ruwa kawai ake tsallakowa sai a shigo. Har yanzu ma haka wurin yake, suna makotaka. To mun san cewa manyan malaman malikiya da aka yi a Andalus, irin su Imamul Qurtubi, su a wato Ibn Rushdin da Alhafid da Aljad ɗin da kakan da jikan, ire-irensu da aka yi manyan malamai da duniyar musulunci ta yi alfahari da su. Daular Andalus daula ce wacce a yau duk ci gaban da ka gani a ƙasar Turai, wannan shehanan malaman da suka kafa Andalus su suka kawo ci gaba. Hatta map ɗin duniya, map, shehin malamin addini ya fara zana shi. Hatta fiɗa a likitanci, shehin malamin addini, ba addu'a yi aka tashi ba, ilimi, research, medical science, ana ji, wato surgical operation. Har yanzu wuƙaƙen da shehin malamin da ya amfani da su da fiɗa, har yanzu a Turai su ne ainihin wuƙaƙe da ake ɗauka a matsayin misali, da kaifi da yawa da komai da yadda ake feɗewa. Shi ya fara feɗe mutum ya tashi. Tiyata na ido, asib gyaran ido, shehin malami Algafiki shi ne farkon likitan ido da ya yi gilas na idon nan da muke sawa, kuma shi ya tiyata ido ya tashi. Ilimin addini tun asali. Musulunci ya samu kansa a wancan lokaci ainihin da za a ma gobara. An gane mutum da aka masa gobara? Idan aka yi mutum gobara, Allah ya kiyaye, akwai akwatuna suna kunshe da daloli, akwai wanda yake da pound sterling a ciki, manyan akwatuna, akwai waɗansu kuma naira ne a ciki. Naira ma akwai akwatin yan dubu dubu, akwai yan ɗari biyar biyar, akwai ɗari biyu biyu, ɗari ɗari, akwai ma akwatunan naira 100, naira 50 50, akwai na naira 20 20, akwai akwatin silalla kwabbai. Don Allah, in ka san inda ka ajiye akwatunan na aka ce gobara, wanne za ka fara kwashewa? Wanne? Na dala mana. Dala da pound sterling za ka fara kwashewa, haka ne? Sai ka gama kwashe, domin akwati ɗaya na dala ya fi dukkan akwatunan kuɗin Najeriya, haka ne? Na pound sterling da euro, sannan ka da naira yan dubu dubu, ka da yan ɗari biyar biyar, ka da yan ɗari, ƙarshe in yan kobo kobo, ɗari naira biyar biyar suka kwani, ka ce wannan kama ya fi. To haka musulunci ya samu kansa a lokacin gobara aka yi mana na ilimi a matsayinmu na daula. Sai muka ƙoƙari mu tsira da ilimin addinin da farko. Ana ji, yan uwa? Mu fara tsira da ilimin addinin, mu kwashi muhimmi wanda shi za mu je mu nuna a lahira. In ya tsira, sannan mu zo da abin da ba wannan ba. To a taƙaice, kar mu shiga wani abin daban. Wannan shehin malami, kamar yadda na faɗa, ya koma Fas. Fas dai an san Fas, musamman mu yan Tijjaniya mun san garin Maulana Musha Ahmad Tijjani radiyallahu anhu. Anan Kairawan ya zauna, anan Kairawan. A sannan kuma malami ne da ya samu shaidan malamai cewa babban shugaba ne a zamaninsa na ilimin hadisi da sauran ilmomi. Mun san littafinsa, na yawan ɗaliban ilimi sun san littafinsa na Ikmalul Mulim bi Fawaid Muslim, sharhin Sahih Muslim, wanda hatta Imamun Nawawi Wannan ya zo ya biyo ya yi Minhajul Muslim, sharhin Sahih Muslim. Kowa in an ce sharhin Nawawi a Muslim ai kankan kenan ko? To ya biyo bayan, za ka ga in ka karanta sharhin Nawawi yana yawan cewa qala al-Qadi Iyad, Alqadi Iyad ya faɗa a nasa sharhin wannan hadisi ya ce kaza. Kuma babban malami na ilimin tafsiri da sauran ilmomi da usul da nahu da luga da larabci da tarihin Larabawa da sauransu, wanda ya san hukunce-hukunce. Musamman ana ganin shehin malamin nan malami ne da ya haddace mazhabar Malikiya da ka gaba ɗaya mazhabar, ba littattafan mazhabar ba, duk wani lungu da kwana. In Alƙadi Iyad ya yi magana a Malikiya a zamanin sa kankat ba mai ƙara magana. Ka san kuma daman mazhabar mutanen Andalus Malikiya ce, mazhabar gaba ɗaya al-Maghribul Arabi Malikiya ce, shi suke a Andalus, shi suke a Morocco, Maghrib kenan, shi yake a Algeria, gaba da al-Maghribul Arabi, kai hatta Mauritania, har ka gangaro West Africa din wuraren Senegal, har ka iso nan inda muke, duk Malikiya. Ana gane wannan? To kuma malami ne wanda ya san ilimin waƙar Larabci, a ya san adab wajen huɗuba da balaga da sauransu, mai kyan hali. Ya je Andalus ya ta shekara 509, wato bayan ya girma ɗin kenan ya sake komawa garin kakannin nasa, ya je riwayan hadisi a nan Kurtuba, inda Turawa suke kiranta Cordoba. To a nan Kurtuba, babban birnin Andalus, ya karɓi riwaya wajen Abu Abdullahi Muhammad ibn Ali ibn Hamdin da Abu Hussein ibn Siraj da Abu Muhammad ibn Attab da waɗansu. Ya samu ijaza daga wajen Abu Ali al-Ghassani. Sannan a ya je al-Mashriqul Arabi, nan Maghrib kenan ko? In Maghrib Morocco kenan ko? Ya je can al-Mashriqul Arabi, nan ma ya karɓa wajen Alqadi Abu Ali Hussein ibn Muhammad As-Silfi da wani da waɗansu. Malami ne da ya damu da saduwa da shehanai ya karɓa kai tsaye, ba kawai karanta littattafansu ba. Ka za akwai bambanci da ka tashi ka niki gari ka je bayan ka karanta littafin shehi yana da rai, ka je har garinsa don ka rawaici littafin a gabansa, ko da za ka rawaita ne ƙira'atan alaihi, ma'ana kana biya shi ke sauraro amma littafinsa ne. Sai ka ce sace rawawa ne an Malik ƙira'atan alaihi, wani ya rawaita ga Imamu na Maliku, amma ba mai riwayan ke biyawa ba Malik ba, amma ainihin hadisin na Malik ne, Malik na kaɗa kai yana eh haka ne, daidai ne. To shi ya damu da wannan matuƙa shi wannan malami. Sannan a haka ɗin ya sadu da Abu Abdullahi Mazini, ya nemi ijaza daga wurinsa kuma ya bashi ijaza. A Sheikh Abubakar Ɗanƙunshi shi ma ya masa ijaza. Alƙadi Abul Walid ibn Rushd wanda aka sani mai Bidayatul Mujtahid kenan, shi ma shehinsa ne ya masa ijaza. To wannan dai a taƙaice kenan malamansa. Mun faɗa ne saboda ya zama kamar yadda na faɗa, ya kamata tun a zaman farko mu karanta ne, ba ku samu daman karantawa ba, muka sha ba shine muka ce bari mu karanta ko da a taƙaice a nan. To za mu ɗora karatun inda muka tsaya insha Allah a wancan makon. Mun tsaya inda malamin ke cewa a muƙaddima yana cewa yana inda yake cewa yana yabon wato risala ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana yabon yadda Allah ya ji kan mutane, turo musu shugaban halitta da darajarsa a wajen mutane. Yana cewa bayan ya masa salati sallallahu alaihi wasallama salatan tanmu wa tumma wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Wannan salati Ya zama salati ne mai karuwa, salawat ne mutazayida, ana yi suna karuwa koyaushe, kuma Allah na ƙara su da kan iyalansa da sahabbansa da aminci. Amma badu, amma bayan haka, wannan lafazi na amma ba'ad, malamai sun yi saɓani waye a tarihi ya fara amfani da amma badu a zance. Waɗansu suka ce Annabi Dawud alaihi salam ya fara, saboda Alƙur'ani ya faɗa cikin suratul Dawud, wa atainahu al-hikmata wa fasl al-khitab. Suka ce wannan shine fasl al-khitab da Alƙur'ani ta Allah ya ba Annabi Dawud. In kai muqaddima a zance zaka shiga ainihin maudu'i. Suka ce to amma ba'ad, bayan kai gode wa Allah, kai wa Annabi salati, ka girmama wani girmamawa, amma ba'ad yana nufin da zaka shiga bayan abin da na faɗa yanzu, zan shiga ainihin maudu'in da zan yi magana a kai. Wani suka ce a'a, Annabi Yaqubu ne kakan Annabi Dawudu ma, kakan Bani Isra'ila gaba ɗaya. Suka ce lokacin da mala'ikan mutuwa ya zo ɗaukar ransa a Misra, sai ce amma ba'd fa innana ala baitin, ya ce mu mutanen wani gida ne wanda mun saba da jarabawan Allah. Allah ya ɗaura mana jarabawa, abin da ya faru da iyayena da kakanna na jarabawan Allah, mutuwa ba baƙuwa ba ne. Wani suka ce a'a, waɗannan ai duk ajama, duk ba Larabawa ba ne. Annabi Dawudu ba Yahude ne a yare, annabin Yahudawa ne. Annabi Yaƙub ba Balarabe ba ne, kakan Bani Isra'ila gaba ɗayansu ne, sun jikokinsa ne. Dan an rawaito zancensu da littattafan Larabci, an ce sun ce amma badu, to ba lafuzan amma ba'adu suka ce ba, abin da yake fassara amma badu da yaren suka faɗi. Nan ana so a Larabawa ne waye ya fara amfani da amma badu, tunda ya tabbata waɗancan dai ba Larabawa ba ne. Duk yadda ka juya zance baka saka mai da su Larabawa ba. Sai suka ce wanda ya fara amfani da kalma amma badu wato shine Usm Sa'ida. A wani suka ce a Laraba akwai Yarub ibn Qahtan, kakan Larabawa na can sama. Wani suka ce a Usm Sa'ida, amma maganan Usm Sa'ida ta fi ƙarfi. Dalili, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Usm Sa'ida ido da ido, amma kafin Allah ya koshi Allah ya ɗauki ran Usm Sa'ida. Wani Balarabe ne mai hikima wanda ya ƙaurace bautan gumaka, yake musu maganan tauhidi kafin Allah ya aiko manzon Allah sallallahu. Amma shi ba annabi bane ko bai dawar annabta ba, amma ya ce abinda kuke kai na bautan gumakan nan wallahi ba shi Allah yake so ba, ba shi ne addinin Annabi Ibrahim ba. To an ce shi ya fara amfani da amma ba a hudubobinsa. Yakan je suko Ukaza, yana kan raƙumi, ya tsaya yana musu huɗuba a kasuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi da kansa ya taba ganin sa a wannan ne tun Allah bai aiko shi ba. Bayan Allah ya aiko shi ya zama ma'aiki alaihi salatu wassalam, ya hijira ya koma Madina. Wata rana ana zaune sai ce lastu an sa kisan mumtadiyan jamalan aura yatakallamu bi kalamin ma ahsibuni ahfazu. Maza sallallahu alaihi wallahi ba zan manta da Usman Sa'ida ba. A kasuwan Ukaza na ganshi akan raƙumi yana wasu kalmomi, ba na jin na riƙe abin da yake faɗi. Sai Abubakar ke ya zo, Allah wallahi ni na haddace ma, na riƙe abin da ya faɗa, ina wurin ni ma. Yace me yake cewa? Yana cewa mali, yana cewa ayyuhan amma ba'du ayyuhan nasu isma'u wa u fa iza wa'aytum fantafi'u mali aran nasa yazhabuna wala yarji'un aradu bil maqami fa qamu am turiku fanamu. Yace jama'a ku saurare ni abinda zan ja muku. Yace amma ba'du, ana ji kaga shi fara amfani da amma ba'du, ku saurare ni ku kuma fahimce ni, in kun fahimta ku yi amfani da abin da na faɗa. Me yasa ba kwa taya ni wannan tambaya?
Dan me mutane in sun mutu, wannan wanda ke magana ba masu bautan gumaka ne, ba ai kuma su annabi ba sai da tashin kiyama ba. Sai ce me yasa nake ganin mutane ne kai idan sun mutu suka tafi lahira suka je kabari, dan me ba wanda ya taba dawowa cikin su har yau? Shin wurin ya musu daɗi ne suka zauna, ko ca aka yi su yi bacci tukun kan a tashe su? Am turiku fa nan in yayi da zube yayi da waƙa, haka yake ta musu. Fi zahibin al-awwalin min al-quruni lana basair. A cikin mutanen da suka tafi shekaru ɗaruruka suka mutu ba su dawo ba, ya isha wa'azi. Na tabbatar yadda suka je ba su dawo ba, ni ma wata ran zan je kuma za a tashe mutane. To haka yake ta yi. Shi wannan bawan Allah yana cikin muwahhidai da suka kaɗaita Allah tun Allah bai turo annabi. To sun ce shi ne farkon da ya fara amfani da kalmar amma ba'du, duk inda ka ganta a larabci. Shi ne dai maganar da ya fi inganci. Malami ya ce a shakallahu qalbi wa qalbaka, Allah ya haskaka zuciyata da zuciyanka kai, domin in ka duba muƙaddimar zaka ga kama alƙali ya wani bawan Allah ne ya roƙe shi. Yadda dai ka san mai littafin risala Abu Zaid al-Qayrawani, Abu Muhammad ko Ibn Zaid, Abu Zaid yana Maqamatul Hariri na shi. Wannan Abu Muhammad sunansa Abdullahi ibn Zaid al-Qayrawani mai risala. Kaga shi ma muqaddimar risalan ya faɗa cewa wani ne ya roƙa ya tattara masa hukunce-hukunce a taƙaice na abin da ya shafi ilimi na hukunci, hukunce-hukunce na fiqh malikiya da sauransu. To shi ma alƙadi ya ɗin wani ne ya roƙa ya ce akramakallah, wai wannan littafi ko mutum da ya rubuta wani bawan Allah ne ya nema ki da Allah ta amu a taƙaice a tattaro mu abin da ya sawwaka na hukunce-hukuncen ladubba da makamai da martabobi da yanayi yadda za a yi mu'amalanci manzon Allah sallallahu alaihi da yadda za a kiyaye ladubban mu'amala da sunayensa da kadarinsa da darajarsa da kima. Shi ne ya ce to tun da ka ɗaura mu wannan zan yi shi a taƙaice. Ana jin wannan? Yanzu ga littafi shekara ɗaruruka yana amfana da ko ga alama har alƙiyama ta tsaya da yake ma kana lillahi dama wa tasal. Yace ashaqa Allahu qalbi, Allah ya haskaka zuciyata wa qalbaka da zuciyarka kai wanda ka nemi rubuta ma bi anwaril yaqini, da haskoka na yaqini, wato jami'in haske. Yace wa laqafa li wa laka bima laqafa bi awliyaihi almuttaqin, yamun lutfi kai ma yama da irin lutfin nan da yau bayinsa masu tsoron sa, allazina sharrafahumullahu bi nuzuli qudsihi, wayanda Allah ya girmama su da irin saukan baki da suka sauka a wato fi maq'adi sidqin kenan inda maliki muqtadirin ar-rahman, baki da suka sauka a halara ta qudusiyya ta Allah. Kai ka san ba shinkafa da wake za a kawo musu ba, ba kaji da farfesu za a kawo ba, magana ce ta fiha ma la ainur ra'at wala udhun sami'at wala khatar ala qalbi basharin qat. To yadda ce nuzulan min gafurir rahim, to bi nuzuli qudsihi wa awhashahum min al khaliqati bi unsi, bayi ne da Allah ya zaba, sai ya zama yadda muke jin kewa in ba mutane tare da mu, su ko mutane in sun gansu cikin jama'a lokacin suke jin kewa, mutane sun dame su, sun fi jin nutsuwa da Allah. In sun shiga cikin jama'a kuma sai su ji sun shiga yanayi na damuwa, sun fi su gansu a kaɗaice daga su sai Allah. Allah da ke ɗebe musu kewa ba mutane ba. In sun shiga mutane hargowa ce da damuwa, saboda shi fuskantar Allah, halarar Allah halara ce da take ta bai ɗaya, ba ruwanta da kala, ba ruwanta da launi, ba ruwanta da damuwoyi da abubuwa. A'a, mutane kuma in ka shige su yadda ka gansu kala kala, halayensu daban-daban, rigunansu daban-daban, haka wannan kalolin za su cika kirjinka da zuciyanka.
Sai ka rasa da wani kalan za ka yi mu'amala. Yadda suke wani shuɗi, wani ja, wani kore, wani baki, wani yelo, haka kalolin za su yi indibai akan zuciyarka. Sai duk kalolin su cika ma zuciyarka, rasa wanne ne ma ya ma, wanne ne bai ma ba. Amma in Allah ka fuskanta gaba ɗaya, sai zama ba ruwanka da komi sai mafuskanta ɗaya, shine zatin Allah. To su sun fi jin daɗin keɓantuwa da Allah akan shiga cikin mutane. Wa auhashahum min alkhaliqati, sai Allah ya sa musu kewa, ya kewantar da su gabarin halitta, bi ma za bi unsihi, da ɗebe kewansa. Ma'ana Allah ya ɗebe musu kewa gabarin me? Gabarin halitta. Wa khassahum, ya keɓance su min ma'rifati wa mushahadati ajaibi malakuti. Allah ya keɓance su da ma'arifa na saninsa da mushahada, wato suna mushahada na abubuwan mamaki na malakutun lahi, wa afara qudratihi, da gurabu na ikonsa. Ba za mu iya ganin ikon Allah ba, amma muna ganin gurabun ikon ko? Dan kai kanka in ka dubi kanka kaga gurbi na ikon Allah. Shi yasa in ya ce wa fil ardi ayatin lil muqinin, a cikin ƙasa kawai ka dubi ƙasa yadda take na shimfiɗe, ya isa abin izna, ya isa aya, ya isa abin mamaki ga masu yaƙini. Da mun ɗauka ƙasa ce kawai ayar Allah, sai ce har mu ma wa fi anfusikum afala tubsirun, har ku kanku in kun dubi kanku kun ga za ku ga ikon Allah, akwai ayar Allah. Shin ko ba ka gani ne? Da muka dubi ƙasa, muka dubi kanmu, sai ce wa fis samai, har ta sama, rizqukum wa ma tu'adun. Ana ganewa? Wa fi samai wa ma tu'adun fa wa rabbis samai wal ardi, har zuwa ja wa fi ahadin idza arsalna alayhim bi alaqi wa fi samuda is menene is qila lam tamattau hatta hi wa fi kaza, haka da yayi was sama baina bi wa inna la musiun wal arda farja fa ni'mal mahidu. To bima mala qulubahum habratan, gurabu na ikon Allah da shi ya cika zuciyar habaratan da farin ciki. Kamar zai amra za ta fi rawdatin yuhbaruna, wato farin ciki. Wa wallaha uqulahum fi azamati hi hayratan, Allah sai ya kiɗimar da hankulansu a girmansa da darajansa, suka zama sun shiga yanayi na kiɗimewa saboda girman azama da daraja irin na Allah, kamar yadda cika zukatansu kuma da farin ciki. Fajalu hammahum bi wahidan, sai suka sa damuwansu da Allah, wato damuwa ne guda ɗaya, ba damuwoyi da yawa ba. Kowa yake da damuwa wanda ba su ba, kaza ma damuwansa ne, kaza ma damuwansa ne. Su a wurin su damuwansu da Allah, wato da farko su bauta masa, kada su haɗa masa tarayya. In sun wuce wannan makami, bauta masa kada su haɗa masa tarayya yana haɗe da tsoron azabarsa da kwaɗayin aljannarsa. To yadda azabar Allah ta lahira ta fi dukkan azaba ta duniya, haka aljannar Allah ta lahira ta fi dukkan daɗin duniya. In mutum ya yi taraki ya wuce makamin kwaɗayin abin duniya a wurin Allah da tsoron wahalar duniya, zai kai makamin kwaɗayin abin aljanna ne da tsoron wutar lahira. In ya ƙara gaba, zai kai makamin firgici da fishin Allah da kwaɗayin yardarsa. Ya wuce kwaɗayin aljanna ya koma kwaɗayin mai kwaɗayin yardan Allah, ya wuce tsoron wuta ya koma tsoron mai fushin Allah. Yadda aljanna ta fi duniya daɗi, haka yardan Allah ta fi aljanna daɗi. Yadda jahannama ta fi dukkan azaban duniya zafi, haka fushin Allah ya fi jahannama zafi. Ana gane wannan da kyau? Aljanna ba gurbi ne, alama ce ta yardan Allah. Ba wai ita ce yardar ba, a ita alama ce ta ka ɗau hanya za ka samu yardan Allah. Allah ya baka aljanna, to zai yarda da kai kenan.
Ya sa mutum a wuta, to zai fishi da shi kenan. To in wannan shi ke alamta yardan Allah, ina ga yardan? Idan duk daɗin aljanna nan alama ce ta yardan Allah, to ina ga yardan? Ai dole yardan tafi aljanna, haka ne? Idan jahannama alama ce ta fishin Allah, dole ka yarda fishin kuma ya fi jahannama ke. Ai alama bata kai abin da yake alamtawa ba ko? Haka ne ko ba haka ba ne? To har ya kai makamin da shi yanzu ba yarda da fishi ba, a'a, zatin Allah ne manufa. Saboda duk waɗannan da aka lissafa ba su ne Allah ba. Aljanna kayan Allah ne, ba ita ce Allah ba. Wuta kayan Allah ne, ba ita ce Allah ba. Yarda sifa ce ta Allah, ba shi ne zatin Allah ba. Fishi sifa ce ta Allah, ba shi ne zatin Allah ba. A'a, wannan wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi ba yuriduna ridahu ba, ba yakhafuna ghadabahu ba, yuriduna wajha. Zatin Allah suka nufa, zatin suka yi fada'i cikin zatin Allah. Yarda falalar Allah ne, in ya ba su sun gode. Fishi abin tsoron daga wurin Allah, in ya kiyaye sun gode, amma su Allah suke so. Ana gane wannan? Kana iya misalta wannan a rayuwar duniya, kamar wanda yake maka biyayya don kwaɗayin abun hannunka, yana girmama ka amma kuma kwaɗayin abun hannunka yake. Yana maka biyayya don gudun fishinka, da ba za ka yi fishin ba kenan zai abin da ya ga dama. Da ba za ka bashi abun hannunka ba kenan ba zai maka biyayyan ba. Ana gane wannan? Da kuma wanda shi wallahi ko ya tabbatar ya amince ga barin fishinka, zai ci gaba da maka biyayya. Ko ya tabbatar ba zai samu wani abu hannunka ba, zai ci gaba da maka biyayya. Kana da irin wannan? Kana da irin wannan mutane? Akwai irin shi? Ai babu ko? Ko akwai kamar shi a biyayya? To haka a bayin Allah akwai wanda yayi yana tsoron wuta, kai ko bulalan nan ka daga zai iya tsoron ta, tunda ita ma ba wai ita yake tsoro ba, a'a, zai tsoron cutar wanda za ta yi, amma shi soyayyansa da Allah ya sa bai wa Allah wata ibada don wata illa ko ta wani abu, a'a, dan Allah ya cancanta. Yanzu ko motocin mun nan da muke cakka musu ke sai su tafi, kana jin lada suke jira? Muna biya? Ba ya taɓa biyan motarsa ko babur ɗin shi? Suna biya? Haƙƙinmu ne, ba haka muke ji ba? We are entitled don sai su muka suna abin da ya kamata ne ko? To sai zama bawa da Allah shi biyayya yake a makance saboda soyayyarsa da Allah, ba tare da jiran wani abu ba. Fajalu hammahum bi wahidan wa lam yaru fi darain ghayrahu. Ka gani ko? A gida biyun da duniya, darain wato addaru duniya kenan da addarul akhirah, ba su ga gairahu mushahadan ba, ba su ga abin mushahada sabanin abin da ba zatin Allah ba, ko a duniya ko a lahira. Fahum bi mushahadati jamalihi wa jalalihi yatana'amuna, suna ni'imtuwa ne da mushahadar jamalar Allah. In an ce jamala, duk abin da rai yake so, ana ji? Jalala duk abin da rai yake tsoro. Jalala a luga yana nufin ɗaukaka, jamala kuma yana nufin kyau. To in Allah ya ɗaukaka gabarin bayi, duk abin da zai tasarrufi ba za su iya fahimtar wannan ba, ya fi ƙarfin fahimtar, sai dai zama ya ba su tsoro. Iya tajalli na jamala kuma abin da ransu ke so shi za su riƙa gani. Suna ni'imtuwa tajallinsa ko na jalala ko na jamala, su a wurin su ni'ima, ni'imtuwa suke a ciki. Wa baina asari qudratihi wa ajaibi azamati yataraddaduna, aza a tsakanin gurabu na ikonsa da kuma abubuwan mamaki na azabansa suna kai kawo. Wa bil inqita'i ilayhi wa tawakkuli alayhi yata'azzazuna. Sannan kuma wato asarul qudra, kamar yadda na faɗa, duk abin da ka gani a duniyan nan, ko ɗan adam ne ya canja mar kama, ko yana nan a originality ɗinsa yadda yake, asar ne na ƙudratun lahi. Ko event ne Ko abu ne, wato ko faruwan wani abu, wata hadisa ce, ko kuma a'a abu ne a kafe, duk gurabu ne na ƙudurar Allah. In ka kai wannan makamin da Malam Alƙadi Iyad yake faɗi, yana da mugun wahala in kana cikin wannan halar wani abu ya ɓata mara, ba zai yi. Let's assume wani ya zo yana raba kuɗi sai ya ki baka, kan ka tuna bayi da kirki, sai ka ce wallahi da Allah ya ban kuɗin nan ko bai so su ya nemo mu. Sai dai bai da iya, dole ne. Ana gani idan wani ya fito ya gaisa da kowa, ya zo kanka ya ɗauke kai, kan ranka ya ɓaci, sai ka ce Allah ne ya kama kan ya karkatar da shi wani waje. Ko shi ya zo lokacin ya je ya kalle ne gaza da ni, wallahi bai isa ba, bai da iko. Ai kan ba hannunsa yake ba, hannun Allah yake. Amma abun daɗin, wanda ya karkatar da kansa wani wajen ya ƙi gaishe ni fa, ya fi so na fiye da yadda nake son kaina. So ni kan me nake tuhuma a ciki? Da hakan ba alheri ne gare ni ba, ai da ba zai yi ba. Sai ya zama ba ko ka ga wani suna kinka, sai ka ce wallahi da Allah ya san kiyayyen su gare ni ba zai amfani, Allah ba zai cusa musu kina ba, dan shi Allah masoyina ne, ba na tuhuma akan soyayyen da Allah yake. Ko akwai mai shakka? Akwai mai shakkan Allah na san shi a cikin ku? To ashe ga wani yana kinka ba shi yasa wa kanshi ba, to masoyinka bai daura markin dan Allah da ba san kinsa zai cuce ka ba zai samu. Ko kana shakka shi ma ya haɗa baki da shi za su taru su ƙi? Ana gane wannan da kyau? To sai ya zama tsakaninka da kowa baka da kes, baka da matsala da kowa, kowa da masoyi da maƙin daidai suke, ba wanda zai saɓani yadda Allah ya sa masa ne. Masoyin Allah ne ya sa masa sonka saboda ya ga son zai ma amfani, maƙin Allah ne ya sa mar ƙinka dan ya san ƙin zai amfani ka. Shi da Allah baka tuhumar shi ya sa mar, kuma baka tuhumar shi masoyin ka. Ko akwai tuhuma ce? To sai za sai dai su zama cikin nima ko yaushe. Wa bil inqita ilai, su yanku gabarin komai, inqita'i kenan daga qata'a ne, fili wanda yake mujarradi ba mazidi ba, mai sulasi qata'a ya yanke, ya yanke abu. Shi qata'a muta'addi fili ne, akwai fili lazimi, akwai fili muta'addi. Fili lazimi shine filin da ba ta'adda kan wani. Ana ganewa? Kama a ce mata Zaidu, Zaidu ya mutu, shi ne lazimi. Amma in kace qatala Zaidun Amran, fili ne muta'addi, dan Zaidu ya yi ta'adda kan wa? Kan Amr. Kaga ya aikin ne kan wani, amma in shi ya mutu ba, kaga shi kadai mutu, fili lazimi ke. To in aka ce kafa ya yanka, dole wani abun ya yanka. Amma aka ce in qata'a ya yanke, ya tsinke, kama ce zare ya tsinke da kashin kansa, kama ce qata'a hablan falam yanqati, ya yanka igiyar amma ta giyan kuwa, ma'ana hawala alhabli falam yanqati, ya yi ƙoƙari ya yanke igiyar, igiyar ta iyan kuwa. To in ƙitsa'i fi'ili ne na amsawa, amma abu sai ka yanku, aka ce kasarahu fan kasara, ya karya shi sai ya karyu. In ka ce kasarahu falam yankasir, hawala kasrahu falam yankasir, ya karya shi sai ya ki karya. Ka zo za ka kama ko rake ne kai ka karya ya ki karya, ana yi ko ba yi? To in an ce wal inqita ilaihi, ya yanku ga barin duk abin da ba Allah ba, ya tare ya koma ilaihi zuwa ga Allah. Wa tawakkuli alaihi, wato da inqita'i zuwa ga Allah, yankewa gaban duk abin da ba Allah bai zuwa ga Allah. Wa tawakkuli alaihi, da dogaro da shi, ya ta'azzazuna, da wannan suke ta'azzuz, da wannan suke jin girma da kima da daraja. Lokacin da kowa ke jin girma in ya tara jama'a da yawa, su ne mutane su, in sun keɓance da Allah, ya zama Allah ne na suna shi, sun fi jin su cewa yanzu ne masu da ƙarfi. Kowa ya tashi jin yana da ƙarfi sai ya lissafa waɗanda yake da su. Sarki nawa ne, galadima nawa ne, waziri nawa ne, gwamna nawa ne, shugaban ƙasa nawa ne, kowa nawa ne, ministoci duk nawa ne, sai ya ji ya ƙara girma ko?
To su kuma lokacin da suka tana ba su da kowa sai Allah, a lokacin suke jin lallai girma ya kai matuƙa. A lahijina bi sadiqi qawlihi, sai ya zama harshen su suna furtawa kama ce yalhajuna kenan, shi ya ce lahijina, wato wannan su ya zama lahijin. Bi sadiqi qawli, suna furta gaskiyan faɗin subhanahu wataala, qulillah thumma zarhum fi khawdin yal'abun. Ka faɗi Allah ya rasulullahi, ka bar su su yi ta kutsawa suna wasanni cikin zancen banza. Ayat suratul an'am. Wato in kace Allah, sai ya zama su lisanul halin su da halitta, kamar su sun ce Allah sun bar halitta kuma su yi ta kutsawa cikin tarkace da wasanni. Duk abin da ba Allah ba, ala kulli shay'in ma khala Allah batilan. Manzala sallallahu alaihi wasallam asdaqu shi'rin qalahu Labid. Tunda Labid ke waƙa, Labid wani mawaki ne tun na jahiliya, amma ya riski musulunci. A cikin waƙansa yana cewa ala kulli shay'in ma khala Allah batilan, ala kulli shay'in ma khala Allah batilan, wa kullu na'imin la mahalata za'i. Duk abin da ba Allah ba ƙarya ne. Sannan duk wata nima wata ran za ta kawo. To wannan sadarin baitin ba ajizin ba, farkon baitin cewa ala kullu shay'in ma khala Allah batilan, annabi sallallahu alaihi wasallam ce asdaqu shi'rin qalahu Labid ala kulli shay'in ma khala Allah batilan. A duk waƙan da Labid ya babu wanda ya fi zama gaskiya kamar cewa duk abin da ba Allah ba to ƙarya ne. Dan wata ran zaka neme shi ka rasa, kafin ya zo zaka zo ba shi, bayan ya mutu zaka zo ba shi, to ina yake? Allah ko sai da ce kan kowa ya zo Allah ne ya kawo shi, bayan kowa ya tafi kuma Allah na. Kullu man alayha fani wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Fa innaka karrarta alayya su'ala, inji alqadi iya ce kai dan uwa kai ta maimaita mini tambaya, wato ka tambaye ni ba ɗaya ba ba biyu ba, fi majmu'in yatadammanu at-ta'rifa bi qadri al-mustafa alayhi salatu wassalam. Kai ta tambaya na cewa in tara maka, wato kana so wani tararren rubutu wanda zai ƙunshi yatadammanu ta'rifa, zai ƙunshi bayani da ke bayyana alƙadari daraja na zaɓaɓɓen Allah al-Mustafa manzon Allah alaihi salatu wasalam, tsira da abinci Allah tabbata a gare shi. Alƙur'ani ya faɗi wasu annabawa a cikin suratul Dawud, ya faɗi wazkur ibadana Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba ulil aidi wal absar inna akhlasnahum bi khalisati dhikra dar wa innahum indana laminal mustafaina al akhyar. Yace ya Rasulullahi, ka ambaci Annabi Ibrahim a cikin wannan Alqur'ani da ɗansa Isa da jikan Ibrahim ɗin Yaqub wa Isaka, wa ibadana Ibrahim wa Isaka wa Yaqub da Yaqub, manyan bayin ulil aidi wal absar, bayi ne da muka ba su ƙarfi na imani da tsoron Allah da yadda da Allah. Sannan bayi ne da muka ba su hasken basira na zuci, absar. Ana ganewa? Tunda mun ba su wahayi, mun aiko su. Wayannan inda na wayannan bayin wurin mu laminar Mustafa ne, suna kin zababbu, jami'in Mustafa kenan, laminar Mustafa al akhyar, bayi na gargari. To annabi ya fi kowa zaɓuwa sallallahu alaihi wasallam. Alƙadarin al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ƙadarin sannan mai alburda yana cewa law nasabar qadrahu ayatuhu izaman ahayasmuhu hina yud'a darisar ramani lam yamtahinna bima ta'ya al-uqul bihi hirsan alaina falam nartab wa lam nahimi. Da mu'jizozin manzon Allah sallallahu za su dace da alƙadarinsa, ma'ana mu'jizin su yi mace Martabar a haƙiƙanin ta yadda take ce, wallahi in ka je kabari da ya mutu ya rufe, ka ce kabarin nan albarkan Muhammadu ka tashi, ce wallahi zai ji. Amma ce lam yamtahi nabi mata al-qulubi, ba zai jarrabe mu da abin da hankulan mu za su ruɗe ba su ya fahimta ba. Hirsan alaina, saboda harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim, yana kwaɗayin imanin mu ya zama ya zauna, kuma mai jin tausayin mu'minai ne. Falan nartab, kar mu yi shakka mu ce annabi Allah ne, mun ga sunan sana ta da gawa sallallahu alaihi wasallam. Walam nahimi, kar mu shiga wato imuwa ya samu wahali. To wannan Sheikh Ibrahim Kaula na cewa har yanzu wajen alƙadari yana cewa wa ayuki la tanha wa qadriki fawqaha wa miqdaruki samil ali fawqa zaliki. Hararan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu'jizozin ki ba sa kidayuwa, ba su da iyaka. Alƙadarin ki kuma ya mafi mu'jizozin, su kansu mu'jizozin ba sa kidayuwa, alƙadarin kuma na sama da mu'jizozi. Miqdar ɗinki kuma, bambancin alƙadar da miqdar, haqqa qadri wa miqdari al-azim. Miqdar ɗinki kuma to yana sama da alƙadarin, fauka zaliki. Wa ma yajibu lahu min tawqirin, da abin da ya wajaba wanda yake haƙƙi ne na manzo Allah sallallahu alaihi min tawqirin, na girmamawa, daga waqqara yuwaqqiru tawqiran, litu'minu billahi wa rasulihi tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu tawqir, wa ikramin, da girmamawa, wato waqqara yuwaqqiru, a ji nauyinsa alaihi salatu wassalam, a girmama shi. Wa ma hukum man lam yuwaffi wajiba azimi zalika alqadi, har ma kana so ka san me hukuncin wanda bai cika wajibcin girmama manzon Allah ba, yayi kusuri, me ya kamata a yi mar? Aw qassara fi haqqi mansibihi aljalil, ko yayi kusuri a haƙƙin matsayin annabi mai girma, ula mata zufrin, ko da gwargwadon karyayyen farce wanda ya faɗi, ba duka farcen ba, dan wanda ya balle ya faɗi. Larabawa na misalin wannan da abin da bai da muhimmanci wanda ya fi arha ya fi sauƙi, kamar yadda muke ta ko misƙala zarrati. To kula mata zufrin, kamar farce da ya balle ya faɗi, kaga wanda ya faɗi ka dinga da ya faɗi a jikin ka lafiya da kuka ta ai bai da muhimmanci. To in ya zama mutum ya yi kusuri a martaban manzon Allah sallallahu ko da gurgudun wannan, me hukuncin sa? Wa an ajma'a laka ma li aslafina wa a'immatina fi zalika, kana so in tattaro maka abin da magabatanmu, aslaf jam'u salafin kenan, magabata na ƙwarai, wa a'immatina da shugabanninmu, fi zalika, a cikin wannan wato wannan magana da ya shafi sanin martaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, min maqalin nazance, wa ubayyinuhu bi tanzili suwarin wa amsali, in maka bayani filla filla ta hanyar saukar maka da wato hoton abin kamar yadda zaka gani, in ka maka misalai wayanda zaka gani ƙuru-ƙuru zaka gani. Fa'alam, ka sani, akramakallah, Allah ya girmama ka. Wannan kalma ta akramakallah a tarihin musulunci sun ce Sayyidina Umar ya fara faɗinta. Wa ya gaya wa? Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib. Da kaga in kace girmama Aliyu shi an ci ne, Umaru ma dan shi'a ne. Akramaka Allah ya ce farkon da aka jita ma a musulunci Umaru ne faɗa, kuma Aliyu yake gaya akramaka Allah. Daga nan kowa ya ji mu dai a musulunci ake faɗin Allah bai girmama ka. To wannan kenan. Sai ka sani annaka hammaltani, ka ɗaura mun nauyi, min zalika amran Imran, wani irin lamari wanda yake Imran mai tsanani. Wa arhaktani fi ma nadabtani A wa arhaktani fi ma nadabtani ilai usran, sannan kuma ka daura mun abin da yafi, ka kallafa mun abin da yafi ƙarfi na a wannan aikin da ka nemi maka, usran, wanda ke ka bani aiki mai wahala. Wa arqaitani bima kallaftani murtakan saban, ka haurar da ni. In an ce raka ya hau, arka ya haurar, raka kaga fili lazimi ke da shi ya hau, ba wanda ya ɗora shi. Arka muta'addi kenan, wani ne ɗaga shi ya ɗora shi. Kamar ce da halal baita, ya shiga gida, kaga shi ya shiga ko? Amma in kace adkhalahu albaita, adkhala zaidun amran albaita, Zaid ya shiga da amru cikin ɗaki, da yi shi Zaid bai shiga ba, hankalo amru ya ta ƙofa ya shiga, sai ya ja ƙofa ya rufe. Ana ganewa? Kaga kenan muta'addi ne. Wa arqaitani, ka daura ni, bima kallaftani murtakan, ka daura ni wani irin mahaya, wato wanda ake hawa sama, sabon mai wahala, mala qalbi ruban, wanda ya cika zuciya na da tsoro. Dan Allah jama'a ku duba zuciya mai ilimi na alqadiyya, wai daga ce masa ya rubutu kan martaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya firgita, yake zuciyar ta cika da tsoro. Ga ilimi, ga sanin hadisi, ga tafannin. A fa innal kalama fi zalika yastadi taqrira usulin, zance ka sani yin magana cikin irin wannan yana buƙatan ƙarrara wato usul, wato sai an yi bincike an samo tushe na ilimi daga nassoshi tun daga Alƙur'ani har zuwa hadisin manzo sallallahu alaihi wasallama, a samu tushen maganan a ina aka yi magana wanda ya shafi martaba annabi sallallahu alaihi wasallam, a tattaro su, a tace, a haɗe wuri guda. Wa tahrira fusulin, an taro su kuma a zo a tsefe, a fidda fasulla, ba an fidda tushe a fidda rassa. Ana ganewa? Kowane reshe ga asalinsa inda ya samu asali. In ka ji duk wani kalma, wani abu na girmama annabi sallallahu alaihi wasallam da aka rawaito, to yana da asalinsa alqur'ani da hadisi annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma haka sahabbai suka fahimta. Kamar yadda muka faɗi ran nan cewa inda Imam Malik in an faɗi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai an ga ya rikici, ɗaliban su ga ya ɗimauci, yana yanayi na kuka, su tausaya ma akramaka Allah. In so 10 aka maimaita suna nabi, so 10 ke shiga wannan yanayi sallallahu alaihi wasallam. Yace ana mamaki, ya ce ku daina mamaki, ba ku ga malamai na ba ne, ba ku ga Muhammad bin Munkadir ba ne, ba ku ga Ayyuba Sakhtiyani ba ne. Ayyuba Sakhtiyani ya ce, Malik ya ce wallahi na san shehin malami, amma ban fara riwayan hadisi a wurinsa ba sai da na ga yadda yake kiɗimewa in an faɗi manzon Allah, yayi ta kuka, sai an yi ta bashi haƙuri. Nace wannan ya kai ne riwaya wurinsa. Riwaya ba ya fi yadda da ilimin, amma wai sai ka cika sharaɗi na ganin girma annabi sannan ya riwaya wurin ka. In dai za mu annabi a ganka wasai, to tukunna baka nuna ba. Da ga wani zan fara za su yi salati, wani zai riƙe kirjinsa, wani zai dan tsaya cak in ka faɗi manzon Allah sai ya tsaya yi salati sannan ya wuce. Amma ka ji kamar ba yi wani abu ba, to akwai matsala. Lallai zuciya ta yi tsatsa. A zuciyarka a faɗi annabi sallallahu alaihi wasallam ka ji sunan ya tafi daidai ba wani abu, baka ji nauyi ba, to akwai matsala tabbas. Sai an wanke zuciya. To shine yake cewa wal kashfa an gawamid wa daqa'iq min ilmi al haqa'iqi, ya sannan yana buƙatan yayewa daga gawamid jam'un gamidatin. In an ce wa mut ainaika, ka rufe idanunka guda biyu, to wato gawamid waɗanda suke ɓoye kenan. Gawamid wa daqa'iq da ilimi na dukka sosai, ilimi mai zurfi na ilmul haqa'iq, na sanin haƙiƙanin abubuwa, bima yajibu wanda suka wajaba ga annabi sallallahu alaihi wasallama na haƙoƙi, wa yudafu ilayhi, kuma a ƙara da zuwa ga wannan a ƙara da me au oh ma yajibu, menene ya wajaba na annabi sallallahu alaihi wasallam na haƙi, wa yudafu ilayhi, me ake iya jingina wa manzon Allah Ba komai ake iya jingina masa wa jama'a, ba komai ba. Wani abu ko an rawaito a riwaya, in ka zo fassara, in dai ladabinka kai baka nuna ba, ka iya fassarawa ga sauka to wallahi za ka halaka. Sayyidina Umaru ya ji wani mutumi yana karanta abasa a sallah asuba kullum, ya ce a kawo shi ya zane shi, munafiki. Lala jama'a, abasa ba Qur'ani ne? Ya ce munafiki ne, har daɗin karatun ma yake ji. Ba fa wata magana aka yi a abasa ba mai zafi ba, amma Umaru ya ce tun da dai ya rasa inda zai biya, ga laƙar ja'akum rasulun min anfusikum, ga ayoyi na maulidi da yawa ne mu annabi ya ja sai a masa ya ce munafiki ne. A basan nan kuma Abdullahi bin Maktumin ne makaho ya shigo, Annabi sallallahu alaihi wasallam na magana da manyan kafiran Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa samun attention ɗin su kamar a lokacin tun da yake da kafiran Makka, bai taɓa samun manyan su suka zo suka yi gum su Abu Jahil ba, duk wanda ka sani makin annabi yayi gum yana sauraro, bai taɓa samu ba, sai yana sare a ransa watakila yau dai wahalar ta ƙare, daga yau Allah zai shirye su musulunta. Yana cikin musu bayani, shi wannan ba Allah makawo ya shigo, bai gani, bai sani ba, bai san ko annabi na ba, shi da ya san inda ya shigo wurin annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce ya rasulullah, allimni mimma allamaka Allah, ya rasulullah, allimni mimma allamaka Allah, ya zo Allah ka koya mun cikin abin da Allah ka. To sai ya zama yana distracting waɗannan da ake magana da su, yana distracting attention. Shi kuma ya riga zama musulmi, ba yanzu waɗannan ƙoƙari ake a jawo su musulunta, ko ba su miƙo wuya suna sauraro kamar yau ba. Ana ganewa? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai ɗage fuska ya dube shi, ya haɗa fuska, bai ce masa komai, fuska kawai ya haɗa. Har maulana shi Allah ya ƙara masa karama ya ce ba dan ma a basa ta sauka maka wannan bai masa annabi ya haɗa fuska ba, tunda bai gani, kuma haɗa fuskan kawai yayi, ya haɗa fuska sai ya kau da kai ya ci gaba da gudana. To shine ba a basa ta sauka cewa ya haɗa fiska ya kau da kai. Yaushe? An ja'ahul a'ama, lokacin da makawan nan ya zo masa, Abdullahi ibn Maktum. Iya magana, wa ma yudrika ya rasulullah la'allahu yatazakka, ka sani watakila ko shi wannan makawan in ya ji zancenka abin da ya zo yana nema ka koya masa nan, in ka koya masa watakila ya tsarkaka, abin ya taimaka masa ya tsarkaka, zuciyarsa ta ƙara tsarki. Aw ya zakaru, ma'ana aw ya tazakkaru fatan fa'u zikra, watakila ya wa'azantu wa'azin ya mar amfani. Wa amma man istagna fa anta lahu tasadda, amma shi wancan kafiri da kake magana da shi ya riga ya wadata ga barin wa'azin, bai buƙata, bai so ma ya karɓa. Kai kuma lokacin ka tura hankali, ka juya ka kalle shi, shi kake magana da shi don ya karɓa. Ya Rasulullahi, wa ma alaika Allah ya zaka, ba fa wani alhaki akan ka in kafiran nan ba su karɓa ba, ka gama naka. Wa amma man ja aka yasa, amma shi wannan makawan da yazo yana sauri, yazo yana gaggawa, yana so ya karu, fa anta anhu talaha, kai kuma ka kalli, ka kau da kai, kana ƙoƙarin samun attention na waɗannan waɗanda su kuma Allah ya rubuta ba su musulunta ba. Don Allah a nan ka ji wata magana mai zafi akwai? Ai mu daɗa kyan jamanan annabi mu gani, dan kullum mun san mai murmushi ne, kullum mun san mai fara'a ne, ba mu taɓa ganin lokacin da fuskarsa ta haɗe ba sai a wannan sura. Ban gane ko kun gane ba? Ana ganewa? Kullum annabi mai fara'a mai murmushi, a nan ne kawai aka ce abasa wata walla. Amma a haka Umaru da ya ji wani na nuna ta cewa to karatun ya man daɗin munafiki ne. Duk yadda aka akona wa zuciyarsa da ciwo, in ba ka a sallah su ba ya rasa abin da zai biya sai a basa, kullum ya miƙe sai a basa. Sura 114 shi a basa ne kawai ta yi mana. To wannan shi ne.
Wa yudafu ilai, da abin da ake jingina wa manzon Allah, ba komai ake iya jingina masa ba. Dole sai ka yi tsantseni ko wajen fassara, kuma ka duba hankulan masu sauraro. Ba komai za ka ɗauka ka yaƙa musu, dole ka auna hankalinsu, ka fasa musu daidai hankulansu. Idan dai masu fim ma suna sa censorship board da a yi censoring, a duba wanne ne kamata mai shekara kaza ya kalla, wanne ne mai shekara kaza ya kalla. Wannan duk abubuwa ne da ya shafi rayuwar mutane. To wannan haƙƙi ya fi kowanne daraja. Abin da ya shafi annabi babbar magana ce. Wata rana a Misra, zamanin sarakuna, akwai wakilin Azhar ya zo ga sarki, lokacin bisa sarauta ake, ana ji liman ya zo ya zo na a mimbari, sai ga sarki ya shigo yana so ya masa bambaɗanci. A lokacin akwai wani malami makawa da ya shigo wurinsa, sai ya dube shi, ya dubi sarki, yake ce masa wai ma abasa wa ma tawalla hina ja'ahul a'ama. A maganar su bai faɗa, yana nufin wai sarkin, a'udhu billahi, wai bai haɗa fiska ba, bai juya ba lokacin da makawa ya zo masa. Wallahi ana idan da sallah, wakil azhar yake ce jama'a kowa ya tashi ya mai da sallah azhar, wannan limamin ya ridda, kafiri ne, sallar ba dai ba, ya ridda. Bai fice da annabi yake ba, kalmomin ya ɗiba amfani da shi kawai bisa ke ce ai faɗin wannan ma ridda ne. Annabi Muhammadu ya ce wallahi ridda ne. Jama'a a idu hazuran, kowa ya tashi ya mai da azhar, juma'an nan ba ta yi ba, dan kafiri ne limam, ya ridda yanzu haka arni ne. Aka kai maganan kotu, kuma haka alƙalai, ana ji, suka tabbatar cewa ta'arrud mutum yayi ta'aridi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ko a zance ko a waƙa ridda ne. To saboda a sani abun ya fi haɗari ga 'yan uwa masu karatu ko masu koyarwa su sani cewa wato a makamin annabi sallallahu alaihi wasallam dole a riƙa kiyayewa. Allah ya ji kan Alfazari, yana jan kunnen masu yabon ma, yana cewa menene? Ala fa'id zikran nabi wa jaddidi wa fi madihi fa'adil wa qarib wa saddid wa la taglu fi shay'in min alqawli waqsidi zin alqawla in hawalta madha Muhammadin fa fi kulli qawlin mustahilun wa jaiz. Yace dan wa mai ba annabi mai ta in ji Alfazari, a in zikran nabi wa ka jaddada ka sake yi, wa fi madi fa'adil wa qarib wa saddidi. Yadda hadisi ya ce walakin saddidu wa qaribu, ana ji ko wasainu bil gadati war rawa. A yabo annabi ka daidaita zance, ka kusatar da yabo zuwa yabo, kar a waki wagegen lokaci baka yabe shi ba, kuma ka kyautata kalmomi. Zinin kaula ya ce auna zancenka da ma'auni na shari'a, duk abin da zaka faɗi ka annabi auna. Zinil kaula in hawalta mada, duk lokacin da ka tashi yabo annabi auna zancen ya dace da kar garin neman gira a rasa ido, kar garin yabo ka je kai zagi ko ka faɗi magana da bata kamata da halararsa ba. Da haka fa fi kulli qawlin, da akwai wanda zance akwai mustahilu, akwai wanda ya haramta ayi, akwai jaiz wanda ya halatta. Da haka in dai Hassan Balarabe sha'iri na jahiliya da musulunci, annabi sai da ya roƙan masa Jibrilu ya taya shi, Allah ya taya shi da Jibrilu, Allahumma ayyidu bi ruhil qudus, saboda ya zama zancen ya daidaita ba kuskure, to ina ga mu. To wannan kenan. A aw yumtanau, ko abinda ya hanu a jingina wa annabi, aw yajuzu alai, ko abinda ya halatta a kansa. Akwai ja'izi, wa fi kulli qawlin mustahil wa ja'izi, akwai ja'izi akwai mustahili, ana ji. Wa ma'rifatu Da sanin annabi, wato kalmar annabi, waye annabi ma aslan, war rasul, me bambancin annabi da manzo? A taƙaice dai annabi shine wanda Allah ya yi magana da shi ko turo mala'ika ya gaya masa ya saƙo na shari'a, amma gare shi shi kaɗai, ba ya shi ko wajen matarsa. Matarsa ma ba ta san shi annabi ne, don ba ya shi ba. Shi kaɗai aka saukar wa shari'a, shi kaɗai zai abinsa ya rayu ya mutu akai, haka Allah ya ga dama, bai aike shi wajen kowa ba. Jama'a na ta arnancin su yana ganin su, Allah bai ce faɗa ba, shine annabi. Ar-rasul kuma annabi ne da Allah ya aiko shi ya isar da sako, shine ar-rasul, aka ba shi risala. Ana ganewa? To wannan shine. Da haka akwai bambanci. Sai ya ce wa rasul ne wa risala, da manzancin kansa, makamin risala. Annabi sallallahu alaihi wa nubuwa, da annabta. Abu Zari al-Ghifari ya tambaye Annabi, ya Rasulullahi, kam adadul anbiya, annabawa kan nawa ne? Yace su 124,000. Manzanni a ciki nawa ne? Yace 313. Ana gane wannan? Kowane manzo ɗan adam annabi ne, amma ba kowane annabi ne manzo ba. Ana gane wannan? Kamar ka ce duk ɗan Kaduna ɗan Najeriya ne, amma ba duk ɗan Najeriya ne ɗan Kaduna. An gane mene misali da ke ba da don ma'anar ta fito. To wannan shi ne. Wal mahabba, me makamin mahabba? Makamin manzon Allah kenan. Wal khilla ko khulla, makamin badadin Allah shine Annabi Ibrahim kenan. Wa khasa'is hadhihi darajati aliyya, da keɓance keɓance na wannan makami mai girma maɗaukaki. Wa hahuna mahamihum fihun, a nan akwai dazuzzuka masu faɗin gaske. Taharu fiha alqafa, tsuntsun nan da ya fi kowa sanin hanya, alƙafa, wanda zai yi tafiyan kwana 10 a wuni ɗaya daga safe zuwa yamma ya bar 'ya'yansa. Tafiyan da ɗan adam sai ya kwana 10 yana yi, shi tsuntsun zai iya yi daga safe zuwa azahar ya je ya dawo, ba zai ɓata a shekar da ya ajiye 'ya'yan shi ba. Irin wannan tsuntsu to ko shi sai ya ɓata a irin wannan dazuzzuka, saboda abin da ya martaba annabi sallallahu alaihi wasallam. Tsuntsun da bi kowa hazaka ma kenan. Wa taksuru fiha al, sannan taku na kafafu kuma sukan yi kusuri, sun gaza, ba su kai inda ake ba. Wa majahilu tadullu fiha al-ahlam, sannan wurare ne mabata inda ake bacewa da yawa, a inda hankula ke bacewa ba sa gane hanya. In lam tahtadi bi alamin ilmin wa nazarin sadidin, in ya hankulan ba su shiryu da alama na dutse wanda yake na ilimi ba. Don an ce alam ana nufin dutse, narin ala alami, kamar yadda zai cikin Alburda, irin wutan nan da ake hura akan tsaunuka na dutse don a gwada wa bakon ya ji yunwa nan ya zo nan akwai masauki, ya zo ya sauka ya ci abinci. To irin duwatsu, amma fa ba dutse gamamme ba, ana nufin dutse na ma'ana ba na hissan ba, wanda yake na ilimi. Wa nazarin sadidin, da duba wanda yake wato duba wanda ya daidaita. Ina ganin mun ma ɗora kan awan namu guda ɗaya, za mu tsaya a nan insha Allah, mu amsa tambaya ɗaya ko biyu akwai, sannan sai mu yi addu'a. Akwai mai tambaya? Malam, bismillah. Na'am, yaushe? Na'am. Na'am. Ka sake tambayan saboda yaji. Ka fara yin tambayan. Eh.
Mu'awiya da Imam Ali, kowa ya ce a bani mutum ɗaya da
To ina jin kamar in ka samu cikakken na wuce nan. Akwai wanda yayyanku ya zama kamar reels, ka san reels ai gajerun bidiyon nan. Amma in ka samu cikakken na wuce wurin, na faɗi bayan an yi tahkim tsakanin Muawiya da Sayyidina Ali. Muawiya ya turo Amr ibn al-As, Sayyidina Ali ya tura Abdullahi da Abbas, suka ce ba su yadda ba, sai a tura Abu Musa al-Ash'ari ya masa dabara. A taƙaice tambaya akan Karbala ne. Bayan an yi wannan, Sayyidina Ali sai sojojin su suka rabu gida biyu saboda abin da ya faru a Takim na cewa da sun daidaita cewa a tube na kowane ɓangare, in ya so in an zo sai jama'a musulmi su zaɓa wa kansu. To Amru ya ce, Abu Musa ya ce to ka fara magana. Ce a'a, kai tsohon musulunta, kai da kuka musulunta tun a Makka, ni da ban samu musulunta ba sai sauran shekara 3 annabi ya rasu, ai ku kuce gaba da mu, kai zaka fara magana. Ya masa dabara saboda shi yana ganin tun da yake ake ai ana iya yin haka. To a taƙaice dai Abu Musa al-Ash'ari ya faɗi abin da yake akan cewa ni da abokin tattauna na mun daidaita a tuɓe na kowane ɓangare, jama'a musulmi su zaɓi sarkin musulmi, ya zama amrun shura bai nan. Da haka ya ce shi ya tuɓe wanda yake wakilta Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, kuma za ku ji a bakin shi abokin tattaunawa. Da ya tashi shi ko sai ce to jama'a kun ji ya ce ya tuɓe wanda yake wakilta ko? Suka ce eh, to ni ma na tuɓe shi, tuɓe ya zo biyu kenan. Na kuma naɗa wanda nake wakilta shine Muawiya dan Abu Sufyan, ku zo ku masa bubaya, shine sarkin musulmi. To sai wuri ya ruɗe ruɗe, sai sa sojin sai da suka bare gida wanda suna cewa inal hukmu illa lillah, kawari jawa kenan. Suka zo suna cewa ai sai na tun da ya yadda ma aka yi tahkim ai ya ridda, ai alqur'ani ya ce inal hukmu illa lillah, hukunci na Allah ne, dan me zai sa wasu su yi hukunci maimakon Allah? Suka dawo suna yakansa. Yayi ta ƙoƙari ya fahimtar da su, ba su fahimta ba. Da da farko bai so yakansu ba. Daga baya sai wata ran sai ya ga ruwa ya zo bakin ruwa, sai ya ga jini, ya ce a bisa sawun jinin, sai aka samu sahabin manzon Allah sallallahu Abdullahi dan Hatibu dan Abi Balta'ata radiyallahu anhu da matarsa suka tare su. Suka ce me zaka ce kan Ali? Ya ce amirul mu'minina. Baka yadda? Ya ce bai yadda ba. Suka kamo shi da matar, suka kawo su bakin ruwa suka yanka su. Matar da ciki tace ku ji tsoron Allah, ina da ciki ina. Suka farke ciki. Ittaqullaha fa inni hubla, suka farke ta. To wannan aiki na ta'addanci, sai na Ali ya ce wannan ba za a bari. Ya ɗaura ɗamara, ya je har inda suka koma, sun koma wani waje Harura, aka je aka yaƙin Nahrawan, ya yi nasara a kansu. Ragowar ya tura Abdullahi ɗan Abbas ya musu wa'azi, har ya ce masa kar ka yi musu, kar ka shiga cikin Qur'ani a jawabinka da su, don Qur'ani na da ƙofofi. Ya ce haɓa ranka ne da Qur'ani, Qur'ani a gidanmu ya sauka ba, mu Ahlul Bait yaushe a ce wai za su yi mun da Qur'ani? Da suka je aka je aka yi wannan. A taƙaice dai da yawa suka tuba, raguwa suka zauna haka. Yadda ne yana ta fama dai da hakan, yan tawaye ga can Muawiya ya abin nan bai mubaya'a ba. Allah dai jarabe shi, dama Allah bai jaraba ka sai gurgudun makamin ka. Shi Allah haka soyayyarsa take, in yana son bawa to zai jaraban bawa da abubuwa da yawa, amma dai alheri. To shine a ƙarshe ragowar kharijan suka haɗa kai suka ce sai sun kashe Ali ibn Abi Talib da Muawiya da Amr ibn al-As. Sai aka samu Abdurrahman ibn Muljam al-Muradi ya ce shi zai kashe Sayyidina Ali. Aka samu wani ana ce masa Am, ya ce zai kashe mai sunansa Amr ibn al-As. Aka samu sunansa Barak, ya ce zai kashe Muawiya. To duk a cikin su mai kashe Amr ibn al-As a daren shi bai fita sallah asuba yi ba, daman da asuba aka ci, in su fita sallah asuba aka kashe su. Shi Amru yana da wani abu kamar yakan ji a jikinsa in an shirya masa wani abu, mutum ne wanda yake da hazar matuƙa. To sai zama shi bai fito ba, wanda ya zo kashe shi sai ya sare na'ibin da ya fito sallah.
Da aka mutu aka zo taurin zuciya na bakawarije yana ɗauran fa sai da Amr ibn As ya ce daman ba kai na kashe ba, a'udhu billahi, kai amma na yi asara. Yana ɗauran ba yasa aka ja kai yanke masa hukunci. Wanda ya kai sari Muawiya kuma ya masa rauni amma bai mutu ba. Sai na Ali wanda ya zo kashe shi ne a'udhu billahi ya ta'addanci akan rayuwarsa. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa man ashkal awwali wa shi mutan farko ya ce aqiru naqati salih, wanda suke don Qur'ani ya ce idan ba asa ashqaha wa shi mutan ƙarshe ya ce Allah ne ya sani, ya ce wanda zai jika gemun ka da gemun kanka. Amma shi murna yake na jiran lokaci ba. Ka ga irin waɗannan fa, mu yanzu ka kuskura wani ya gaya ma ko da wani ne ce wanda zai jika gemun ka da jirga ai da kyau ka dina bacci misali, Allah na tuba. Amma su bayan Allah shi ƙarshen rayuwar take ma ya bi su ashqaha, me ya tare shi mutan ƙarshen nan har da ƙarshe aka zo aka yi abin da ya faru. To shine sai aka yi mubaya ma Imam Hassan. Hassan kuma daman mutum ne da baya son yaƙe-yaƙe. Ya ce ya rubuta Mu'awiya cewa ga sharuɗa in ka yadda zan haɗa maka a zauna lafiya. Ya haɗa masa sharaɗin in ya zo rasuwa kare na ɗauko ya bari, tun da dama haƙƙinsa ne ya bashi ya dawo masa da haƙƙinsa. Khilafa haƙƙin Hassan ne, shi aka yi mubaya'a ba yi wa Muawiya ba. Amma saboda zuwa lafiya shi ya ɗauki haƙƙinsa ya ba Muawiya. An gane maganar da kyau? Saboda me? Saboda in ya rasu sai haƙƙinsa ya dawo masa kansa. Bai'a ta sace. Ana ganewa ai. To bayan nan ya tattara iyalan suka koma ina? Madina. Ana Madinan kuma sai bayan nan da shekara 10 gwamnan Madina kullum sai ya la'anci Ali ibn Abi Talib a minbari a gaban Hassan. Jama'a ni na ɗauka wanda ya zazzage ka a gaban ka kai shiru kamar zuciyarka. Ka san mu a nan mutum zai ga kamar baka da zuciya ne ko? Mutum zagi iyayen ka kai shiru. Wallahi sai Hassan ya mana sabon karatu, ashe ba haka ba. Ashe kimma ne na haƙuri. Yana sahun gaba liman yana mimbari yake zagi yake la'antar mahaifinsa da suna Ali ibn Abi Talib a mimbari. Amma ko canja wurin zama bai taɓa yi ba. Ko fashin juma'ar bai taɓa yi ba. Ya ce gare ya canja masallaci ko shi ya buɗe tasa juma'a a gida, ai ya kai matsayin ya buɗe. Ko masallacin kakansa ne, kuma haƙƙinsa ne khilafa ya ba da azama lafiya amma bai tsira ba. Har Allah ya karɓi ransa. Aka ga limamin da yake zagin sana ta kuka. Aka ce me yasa? Ya ce wallahi bayan da kana zagin sa yana gare kana la'antansa a gaban shi kana zagin babansa, sai ya nuna wani dutse a Madina ya ce wallahi wanda nake wa maganganu ke bayyana ya fi wannan haƙuri. Ya nuna dutsen wani ce wallahi da dutsen nan ne wa zagin nan da ya amsa. To ba mamaki jikan manzo Allah ya haka, annabi ya fi kowa haƙuri sallallahu alaihi wasallam. Arnan Makka ba abin da su ga masa sai ya ji su kawai ya shiru bai cewa uffa. To shine a ƙarshen da aka shekara 10 bayan nan sai 'yan siyasa suka sake ɗauko maganar khilafa. Ai Yazid ya kamata Muawiya ya ba wa ɗansa Yazid ya naɗa shi mai jiran gari. To ai ba zai yi ba, ga Hassan da suka yi alƙawari yana da rai, ya za a yi? A nan ne shi Yazid ɗan Muawiya ya haɗa baki da matan Hassan, Ja'adatu bintul Ash'as ibn Qais al-Kindiyya, ya ba ta guba ta bashi, ta kuma bashi, ya sha ya shahada, ya ja ta shekara 50. Kan ya cika ya gaya wa ƙaninsa Husaini cewa guba aka bani. Su waye? Ya ce ba zan gaya maka ba, dan na san na gaya maka za ka ce za ka ɗau fansa. Abu Abdullahi kenan. Shi dama ana cewa shi Hassan ya gaji irin haƙuri, irin shi ya gaji jarumta da cewa da shahama irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Abu Abdullahi Hussein din kenan, shi alkunyansa Abu Abdullahi, shi Hussein, shi kuma Hassan alkunyansa Abu Muhammad. To shine sai ya ce in na cika na ga sai da Aisha da Allah ta mu alfarma a binne da Annabi sallallahu alaihi wasallam a ɗakin sa. Ta ce ta yadda.
Amma na san ba za ka samu matsala da ita ba, na san mutanen da ya su hana kai na Banu Umayyah, in sun hana ka don Allah kar ka yi rikici da su, ka kai ni kusa da mahaifiyata a baki abin ne. Shikenan kuma hakan aka yi. Suka ce ba su yadda ba, gwamnan Madina ce ba zai yadda abin na Hassan a ɗakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Husaini abin sai ya ɓaci kamar za a yi. Abu Hurairah ya ce ai kar ka manta yayan naka ya ce dama in sun hana ka yi haƙuri, to ka yi haƙuri mana. Ai ko ka binne shi anan ba zai kai mahaifiyarsa daraja ba, ka kai shi kusa da mahaifiyarsa. To daga nan bayan nan da shekara 10 sai maganan mubaya ta taso, Muawiya ya matsa dai nema a yi mubaya wa ɗansa Yazidu da Husaini da Abdullahi Zubair da Abdullahi dan Umar da Abdurrahman ɗan Abubakar, duk ba su yadda ba, ‘ya'yan manyan sahabbai. Aka bi aka bi, abun bai yi ba. Ƙarshe an masa mubaya a Sham shi Yazidu a lokaci da waɗansu manyan mutane shugabannin ƙabilun Laraba da aka ɗan babba su aka musu abin da suke so sun yadda sun yi mubaya, amma dai waɗan Madina ba su yi mubaya ba, Makka ba su yi ba, Hijaz kenan ana ji, wuraren Yaman duk ba su yi ba, wuraren Iraq duk ba su yi ba. To daga nan sai da ya rasu shi Mu'awiya, hijira ta shekara 60, sai ɗansa Yazid ya turo gwamnan Madina cewa babansa ya rasu kuma dama ya masa mubaya kafin ya rasu, shi da khalifa, ya kama waɗanda suka ƙi masa mubaya na a Madina ya tilasta su sun yi, da Husaini da Abdullahi ɗan Zubair, musamman Husaini da Abdullahi ɗan Zubair. Abdullahi ɗan Umar shi bai da matsala sosai. To ya kira su ya gaya musu, sai Husaini ya ce ai ne na ba a karɓan baya wurinsa a ɗaki a ɓoye, sai dai a ka fita ka faɗa jama'a in na yadda in karɓa in bai yadda ba. To da ya fita kawai sai yanki shawara ma ya bar gari, shi sai na Hussein da shi da Abdullahi ɗan Zubair suka bar Madina suka kowa Makka. To a Makkan ne fa mutane da suka zo masa wasiƙa ya zo su masa mubaya, shine Amirul Mu'minin, shine magaji yayansa Hassan. Shi kuma yaki zuwa da farko, da yadda suka yi turowa da yawa, to sai ya tura ƙaninsa, wato ɗan baffansa Muslim ɗan Aqil ɗan Abi Talib, ya tura shi cewa ya je duba da gaske ne. Da Muslim ya je, mutane 4,000 suka masa mubaya a maimakon Musulmi a Iraq. Sai ya ce da gaske ne. To a nan ne kuma shi la'anan nan Yazidu ɗan Mu'awiya, shi wannan karka ji shakkar la'antarsa ko baka la'anci shi ba, la'anan ne, in ka la'anci shi kai daidai. Abin da suka yi wa annabi da ƴaƴan akan ƴaƴan gidansa ba yadda za a yi wani musu uzuri, ko waye wanda ya nema musu uzuri shi ma bai da uzuri wurin Allah. Yadda ar-rijal kufri kufrun, to haka yarda da cin amana annabi shi ma cin amana annabi. A ƙarshe dan dai mu ba a koya mana ba mu tashi an mana tarbiyyar maimaita labaran baƙin ciki. Na farin ciki ake muke ko maimaitawa, na baƙin ciki ga maimaita fama ciwo, kuma ciwon nan bai da wani magani. Ana gane wani? Amma kan wannan maganar haka take, dan tsinannu dukkan tsinannu ne, ba su da uzuri wurin Allah. Wannan magana a bakin Maulana Shehu shi yace ba su da uzuri a wurin Allah. Ana ji wannan? Sai daga ƙarshe sai yadda ya je, kafin ya tafi sahabbai sun hana shi, irin su Abdullahi dan Umar, Abdullahi ibn Abbas. Ibn Umar na ce masa abin nan batun da ya zama kayan duniya Allah ba zai bari kai ka karɓa ba, saboda Allah na son ka yana kishin ka, kai jikin manzon Allah. Tun ran da Allah ya bawa annabi zabi tsakanin duniya da lahira, ce ya zabi lahira, to abin nan in dai ya zama na duniya to ku kuma lubai to shikenan.
Abdullahi dan Zubair kuma dan Umar ya ce masa, dan Abbas ya ce, ni da na san in na riƙe ka ne kururuwa za a taimaka mu wajen ana kace wallahi zan riƙe. Yace to tunda ka matsa ka tafi, ka bani matanka da 'ya'yanka in ajiye su a nan. Ban so ka je a kashe ka gaban mata da 'ya'ya yadda aka yi wa Usman. Ita shi da ya mafarki Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya mutu kuma zai tafi. To kafin ya tafi ne, bayan ya kama hanya, shi Yazidu sai ya canja gwamna. Gwamnan ina? Na Kufa, dama a garin Kufa ne. Lokacin gwamnan sahabi ne, Muawiya na shi da Yazidu bai canja shi, ne Nu'man ibn Bashir, kun san shi, al-Ansari, yana da hadisi a Bukhari da Muslim. Ya tuɓe shi sa wani tsinanne irinsa, shine Ubaidullah bin Zayyad ibn Abi. To wannan shi ya ta'asar da tarihi ba zai manta da ita ba. Da farko yasa aka kama Muslim inda aka turo wakilin Husaini da mai masaukinsa da wani nasu su kaman biyu uku haka, ya ce ku kashe ku zan yi, in kuna da wani wasiya ku. Sai musu ce to ni ba mutuwa na nake tsoro, na san Husaini zuciya za ka kashe shi. Yace ka ban dama in rubuta wasiƙa in aika masa ya koma. Yace an baka dama. Ya rubuta wasiƙa ya ba wani, ce da Allah ko ya samu sun kusa Iraq su koma, magana nan ta canza. Kuma ya ce sa kar ka tafi sai an kashe mu ka ga gawa na da in ka je ka ce masa kuru-kuru sai da ka ganni a mace ka zo, zai fi tabbatar masa labari. Mutum ya jira sai da aka kashe su sannan ya tafi ya kai wasiƙa. Ya same sun yi nisa, da ya kai ga Husaini, kan Husaini ya ba da amsa ma iyalan Musulun suna nan, matarsa da ya suka ce wallahi ko ka koma mu za mu koma ba, sai dai mun je mu ma inda aka shi akan. Sai ce to ya je aiki na an kashe shi, in kuka tafi na barku ni kuma ya za a yi barku. Walakin liyaqdi Allahu amran kana maf'ula. To shine suka ƙaraso gurin Karbala, aka yi ta negotiation kwana da kwanaki. Su abin da suka nema wajen Husaini ba zai yi ba, wai sai dai yayi mubaya ma wannan la'anannen gwamna, yayi mubaya wa Yazid ta hannun wannan. Yace wallahi la uti bi yadi ida azzali, ba zan miƙa hannu na miƙa wani kaskantacce ba, dan ban gada ba, abin da ba gada ba za ka iya. Shi kansa kaskanci gado ne, sai ka gada ba zai iya ba. To nan ne wa hal ya illa al-maut fa marhaban biha, kuna da abin da wuce mutuwa ce maraba da ita. Ya yi hudubansa na ƙarshe kafin a fara yaƙi ranar 10 ga wata irin wannan aka yi ta'asar da aka yi da tafi muni, inna lillahi wa inna ilaihi. Imam Suyuti yana cewa yana rubutawa hannuna, ana rubuta hannuna rawa ba daɗi. Ya rawaito cewa Ibnu Kasir ma wanda ana ganin da ɗan nasifanci haka, da almajirin ɗan Ibnu Taymiyya ne, amma shi kansa sai da ya rawaito cewa waɗansu matafiya sun je ƙasar Rome, sun ga wani coci, a jikin coci a rubuta a tarju ummatun qatalat Husainan shafa'ata jaddihi yawmal hisab. Shin al'umma da ta kashe Husaini za ta iya sa rai da ceton kakansa a filin kiyama? Suka tambayi mutanen cocin da Allah wannan rubutun waye, suka ce tun shekara 300 da suka wuce mu tarihi tun ba a ji manzo Allah ba da shekaru sallallahu alaihi wasallam. To haka dai ba da malam mu nemi wani magana, wannan bai da daɗin ji, bai da daɗin maimaitawa. Na lokacin ma ya ja ai. Wa sallallahu bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ji kan da ka iya mu da iya da wani Allah saka shi da alheri. Allah ya ji kan musu. Akwai tambaya ne? To bismillah.
Akwai jami'a na ƙungiyar jami'a na ABU Zaria.
Timsan.
Najeriya akwai lecture da shirya a Zaria ranar Lahadi 5 ga wata da ƙarfe 9 da safe a International Conference Center na ABU Zaria, wanda aka yi taken zai yi wajen akan zaman lafiya musulmai gaba ɗaya da kuma matsayin su a siyasar musulunci. Shi ne ƙarfi da yawa wanda ke da halin zuwa a Zaria ya ABU Zaria.
A wani campus, a Kongo ko a Samaru?